Yace fa aqamna bis sahili nisfa shaharin, muka zauna a sahil tsawon rabin wata. Har yake tambaya, to sun je wajen yaƙi, me ya zaunar da su su daɗe su yi wata guda ko su yi kaza? Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi nawa ya fita? An ce mishi kwana ɗaya annabi ke yi ya dawo. Da yaƙin da annabi ya fita da yaƙuƙuta ya aika ya je ya bincika, akwai inda annabi ke fita ya kwan 40, akwai inda annabi da kanshi ke fita ya kwan 30, akwai inda annabi ke kusan wata 2. Haka ba bakon abu ba ne nan. Yace fa asabana ju'un shadidun, yunwa mai tsanani ta same mu, hatta akan alqabata, har sai da muka riƙa cin kunnuwan itace waɗanda ake kakkaɓuwa. Yace fa summiya zalikal jaishu jaishal khabat, aka haka sai aka kira wannan rundunar ta yaƙi rundunar khabat, wato rundunar ganyen itace wanda aka riƙa kakkaɓuwa. Yace fa alqa lana al-bahru dabbatan, muna a haka cikin wannan yunwar sai kawai gashi teku ya jeho muna wata irin dabba, yuqalu lahal ambaru, ya ce ana kiranta ambar. Fa akalna minhu nisfa shaharin, muka ci daga gare ta tsawon rabin wata. Wadda hanna min wadakihi hatta sabat ilaina ajsamuna. Ya ci gaba da kawo hadisin nan, gaba ce da nake so in yi wani tsokaci. Kaga suka zauna nan, an fahimta? Wata ruwaya ta ce kwana 18, wata ta ce 15, rabin wata ko? To wadda ta ce rabin wata approximation kenan. Wadda ta ce tsawon kwana 18 ta faɗi exactly kwanakin da an kai. An fahimci wannan? Akwai approximation. Ya je in bai sani ba ya karanci mathematics, zai san da wannan. To wannan kifin da an ka jefo musu mai suna ambar, sun ci sun ɗibi mai ne. Abu Ubaida ya ce mutum yana shiga cikin idanun wannan kifin, a lissafa mutum 10 a jefa su cikin idan kifin su riƙa kwalfa mai. Yake ba baki wani kifi ne ke da wannan girman, ya za a yi kaza kaza, sannan ga su su 300, wanda kifi ne za su zauna su ci su 300 su yi kwana wata ɗaya suna ci kaza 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 suna mi. To kaga bai san kifin ba. Wannan kifin shi ne abin da ake kira blue whale. Shi ake kira blue whale. Malaman kimiyya suna kira ne Balaenoptera musculus. Balaenoptera musculus. Sai ka tara da sunan bala. Balaenoptera musculus. Wannan kifin ƙaton kifi ne wanda na taɓa muna bayani ne nan ko? Cikin tafsir muna kisar Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, cewa wannan kifin yana iya in yagga wasu ya girma ya yi nauyin ton 180. Ton 180 matsayin jikar siminti nawa kenan? Jikar siminti 3,600. Ko kuma imu da sassauƙi lodin tirela 6. Nama ne a daddatsa a yi lodin tirela 6 da shi. Don haka a tara mutum 2,500 ya fi su girma. Sannan tsawo ne ya tashi daga mita 20 zuwa mita 30. Masallacin nan duka bai mita iyaka mita 10. To kalunka masallacin nan uku shine tsawon shi. Kai ne kurum mita 5 ne zuwa mita 7 girman kai ne. Halshe ne ya girman giwa.
Ko kuma in ce maka halshe ne ya fi starlet biyu. Halshe ne kuro starlet biyu. Zuciya ce ta girman mutum 10. Gabaki ne na iya gumda tanki uku, tanka wannan ta ruwa, tanka uku ya hure su. Tanka wagga tanka ta fetur, tanka uku yana hura, yana gumda su cikin baki ne. Don haka yana iya gumda mutum 500,000 cikin baki ne. A shekarar 1934 an samu gawar wani ɗan matashi, aka kai shi ɗakin aje kayayyakin tarihi Natural History Museum na London. Suka haɗa awazu, za a ga mutum ya tsaye cikin awazu. Ɗan matashi ne fa, ba babba ne ba, kamar yanzu ɗan yaro ɗan shekara 8 zuwa 9, ba ƙaton ba, shi ne aka samu. Amma ya fi masallacin nan ba ko kusa ba. Domin wani abu ma da gare shi, in an haihe shi ya yi haihuwa ta ɗiya girman starlet biyu. Sannan in kowane kifi kwai ne aka shi haihuwa ta aka yi. Sannan in kowane kifi ya an haife shi ta hiya ya kai shi uwa ta nono ta kaba shi. Ran da an ka haife shi sai ya sha drum guda da lita 50 lita ta nono. Ran da aka haife shi sai ya sha drum guda na nono da 50 lita guda. Wata 7 zuwa wata 9 uwa ta ka yaye shi, ko da aka yaye shi ya fi masallacin ga girma. Sannan saɓanin ɗan adam da dabbobin da duk muka sani, in ka kwasa jiki nai, jini ne bulu na. Jini gare shi amma bulu. Mu ya adam da sauran dabbobi muna da jini mai launin me? Saboda cikin jikinmu muna da blood cells da ake kira erythrocytes, red blood cells. Wayannan red blood cells in ga jikinsu akwai wani pigment wanda ake kira hemoglobin. Wannan hemoglobin is a pigment responsible for the reddish color of our blood. To shi nashi hemocyanin ake kira ne. Jiki ne blue ne, sannan jini ne blue ne. Ana kira ne blue whale, bai da hemoglobin. Don haka ka dibi girma ne, ijiya ta waje ya karama ce, saboda bai dogara da ita ba, ba ta wuce girman ɗan lemu ba haka. Amma idan ka cire ta ka kwakware abin da a ciki, sai a yi tara jama'a sai su shige cikin kokon idon. A wazu ne in ka aza su, ka aza a waza biyu kamar gidan sama haka suke. Shi ba ƙaya ta kifi ba, ƙashi gare. To sai ya yi tambaya, iri wannan kifin ai ba a samu ne cikin irin waɗannan ruwan na Maliya waɗanda suke daidai Madina. An binciko mini, masana sun binciko muna, sun gano ba a samun irin shi a wannan gurin. To a shekara ta 2018, 2018, watan June, sai ga hukumomin Isra'ila, ba ko na ƙasar musulmi ba, tashin farko sun ce sun hanga wannan kifin cikin Red Sea, cikin wannan gulbin na Maliya. Gabanin haka uwayen gidan shi wannan mutumin sun riga sun ba sun cika littattafai da cewa ai bai iya, babu yadda aka yi wannan kifin ya shiga cikin wannan ruwan. Sun sa da dama daga cikin mutane sun fara shakkun hadisin. Ana cikin haka sai ga Isra'ila ta ce ta hango kifin. Kwana biyu da hango shi har ya kai Egypt, su masu hango shi.
Ministry of Environment ta Egypt ta ce wallahi sun ganai. Dama akwai kala uku nashi ma, ƙanana ne guda uku wayanda an san akwai su cikin ruwan. Akwai wanda ake kira minke whale, Balaenoptera octostrutata, sannan da Bryde's whale, Balaenoptera edeni, sannan akwai human abin ga humpback whale da dai sauransu. An san dama akwai su cikin waɗannan ruwa a taƙaice. To wannan magana ta ƙaryatu. To wa ya ba su abin yankan naman kifin su ɗibe shi su ci? Wa ya ba su abin gyaran naman kifin? Waɗanda suka fito yaƙi da takubba kake labarin wa ba su abin yankan kifi? Wa ya ba su abin gyaran kifin? Duk waɗanda suka fito yaƙi sai sun fito da kayan gyara abinci. Akwai ruwaya wadda ta zo cewa cikin mazaizan da ke cikin yaƙi akwai wani mai kuɗi wanda ake kira Kaisu bin Sa'ad ibn Ubada. Sai da ya yanke masa raƙumi uku ana cikin tafiya cikin yunwa. Sai da ya yanke masa raƙumi uku, ya je ya yanke na kudu, Abu Ubaida ya ce a daina yanka raƙuma na haka nan, kada abin hawa ya ƙare. To raƙuman guda uku da mi suka dafa su? To kuma naman kifi ya za a aje shi a ci shi a daɗe ana ci nai bai lalace ba? Sai muka ce ya manta da ko bai karanci method na preservation of meat ba. Cikin hadisin sai da suka faɗi cewa suna da method na preserving ne, ga yadda sun kai preserving ne, kuma ko gobe ka kawo naman kifi sai a preserving ne da wannan method ɗin kuma ya zauna lafiya lau. To don mi sun ka zauna tsawon wata guda ba a ambaci sun yaƙi ko ba su yaƙi ba? Yaƙi nawa na ambaci annabi ya je bai yaƙin ba ya dawo? Annabi ya je ya kukkuka, ya aika ya kukkuka, ba a yi yaƙi ba an ka dawo. To balle nan ma akwai malaman da suke hangen cewa wannan rundunar an aika ta nema domin ta yi fako ga fataken Ƙuraisha lokacin an yi sulhun Hudaybiya ne, su ga nasu ra'ayin, kuma suna da bayani mai ƙarfi cewa ai sulhun Hudaybiya ne. Bayan gama sulhun Hudaybiya haka ta faru. Lokacin musulmi da Ƙuraisha Maka an yi sulhu ba a yaƙi. Da haka sai annabi ya ji cewa ga rundunar su can ta ɗauko kaya, ana gudun kada wasu su je su far musu, su yi musu ta'adi, su ce musulmi sun saba musu alkawali. Sai annabi ya fitar da waɗanda sojojin su 300, ya ce su je su sa ido, in sun ga za a taɓa su, su kama musu. Suka je ba su ji labarin za a taɓa su ba, suka ƙyale su, suka gama abin da suka yi suka dawo. Don me suka zauna wata guda kuma? To annabi ya zauna har fiye da wata ɗaya wajen yaƙi. Yaƙi ba abin ba yadda yake tunanin shi yake ba. Tafi aiki a hankali a hankali, kuma ya an kai inda aka yi ba zuwa ɗaya za a yi kawai a juyo yanzu yanzu ba. Ana daɗewa wajen yaƙuƙa. Muna da yaƙuƙa waɗanda annabi ya je da kanshi ya daɗe, muna da waɗanda ya tura aka je aka zauna fiye da wata. Don haka sai wuce tambaya.